Ya halatta haɗa ƙwarya da wanda ba musulmi ba?
Ya halatta yi me?
A ci abinci da wanda ba musulmi ba.
Ya ce ya halatta a ci abinci da wanda ba musulmi ba. Mece ce amsa? Eh? Me yasa? Eh? Me yasa?
Mun yi karatu a karatun baya.
Na. Akan me? Aqidar alwala wal bara ko? Wannan ka'ida ce. Aqida ta alwala wal bara, musulmi suna so ba su so, aqida ce da dole ne sai an ɗabbaka. Dole ne sai an ɗabbaka wajen tabbatar da ƙa'idoji na addinin Islam. In ba larura ta kama ba, ba abin da zai sa kai musulmi ka ci abinci da wanda yake ba musulmi ba. Me yasa? Karatun da muka yi a baya wancan sati ma zai nuna maka wanda yake ba musulmi ba zai ce maka bismillahi. Idan bai ce bismillahi ba, bai gayyato maka shaidan ba. Wanda yake ma musulmi bai ce bismillahi ba, manzon Allah ya mana bayanin cewa rashin cewa bismillahi wanda zaka ci abinci da shi zai gayyato muku shaidan ko ba zai gayyato ba? Shaidan zai zo, aljanu za su zo a ci abinci da su. To ina kuma ga arnin da shi bai yarda ma da bismillahi ba? Ka gani, shi yasa cin abinci da wanda yake ba musulmi ba bai halatta ba, sai inda larura. Sai inda larura. Amma in babu larura, kowa a bashi nashi ya ci. Shi yasa ba ai su wanda suke ba musulmi su ba su yarda da ana haɗa hannu a ci abinci ba. Su gani suke kazanta ake yi. To kowa a bashi nashi, dama su haka, kowa a bashi nashi. Ba hana ka ba mu arne abinci ba. Ba hana ka kai abinci ka ba mu arne ko ka gayyaci arne ka bashi abinci, a wannan ba hana, musulunci bai hana ba. Amma a matsayinka na musulmi ka zauna ka sa ƙwarya ɗaya da shi ka ci da shi. Shi arne bai da dama bai da hagu, kuma shaidan ne yake ci da hagu. Yanzu zai zo ci da hagu ne ka ce masa ci da dama, bai iya ba. Eh? Kuma ba zai ce bismillah ba. Ko ba haka ba? A gani, to shi yasa ƙa'ida a wajen addinin musulunci, kamar da muka sha bayani, a matsayina na musulmi zan tsaya a daidai ƙa'idojina na musulunci, ko da zan rayu da kowa, wannan ƙa'ida a kaina take aiki, shi ba ta aiki a kansa tun da shi bai yarda da addini na ba. To amma ba wai saboda shi ba ne ni kuma zan yi tanazuli sai in saki wasu abubuwa na addini na saboda ina son faranta ma wani. A'a, akan addini ba zan saurara ma kowa ba, amma a rayuwa za mu yi duk abin da za mu yi. Za ka kyautata masa, za ka yi masa kyauta, za ka taimaka masa, za ka duk wani abin da ya kamata, amma abin da ya danganci ɓangaren addini sai ka ce a'a, nan dama Allah ya ce lakum dinukum waliya din. Maganar addini babu wani wasa a ciki, babu sani babu sabo a ciki, in dai magana ta kama abin da yake da alaƙa da addini. Kuma dama wanda yake ma ba musulmi shi ma ya san cewa kai musulmi ne, kana da wasu tsare-tsare. Shi ba musulmi ba ne, yana da wasu tsare-tsare. Sai dai idan mutum ya yi sakacin yana jin kunya ya nuna cewa musulunci na da tsare-tsarensa. Wanda suke nuna ma tsare-tsaren musulunci, wanda suke ba musulmi ba, sun fi ma sakewa da su, sun fi ma samun kwanciyar hankali da su, domin sun san cewa wannan mai addini ne. In ma wani abu ya faru, za su zo su ce a wannan yana da addini, mutum ne wanda yake da riƙe yirko da addini, za su girmama shi, za su mutunta shi akan wanda shi a ba ruwan shi, za a yi komai da shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu.